Bakinka. Nakan yi ƙoƙari in wanke hannu kuma in sa iyalina su ma su rinƙa wanke hannu. Misali idan mutum ya fito bayan gida ko wani abu, kuma nakan yi ƙoƙari dukkan wani abu da na siyo shi wanda na san akwai nau'i na ƙura za ta iya baɗe shi ko wani abu, to nakan ƙoƙari in wanke shi kafin na yi amfani da shi.
Da yake kai maganar ƙura, irin kilishi shi da ba a wanke shi, wani irin takatsantsan kake wajen ganin cewa ka sayi kilishi mai tsafta da irin sauran dangogin abubuwa da ba a iya wanke su?
To gaskiya ni tunda na fahimci cewa irin waɗannan abubuwa ƙura na hawa kansu kuma abin yakan iya kawo mutum wata illa ta daban. Gaskiya nakan kauce wa cin ire-iren waɗannan abubuwan. Galibi in zan sayi kilishi nakan duba na ga wanda ya sa nasa a cikin glass. Gaskiya na fi amfani da irin wannan. Amma in na zo na ga kilishin ka kawai a buɗe akan titi akan takarda ƙura na baɗe shi, to gaskiya bana siya.
A gaskiya irin kayan miya haka in na siyo duk ina wankewa, irin su kabeji, irin su cucumber, sannan nama ma in na siyo daga kasuwa ina ɗaure shi sau ɗaya sau biyu saboda yanayinsa. Sannan irin abubuwa hakan nan, banda dai kayan magi kaɗai ne bana wankewa. Kamar in yara za su ci abinci haka, ina sa don su wanke hannu saboda yanayin wasa da suke yi. Sannan kamar irin hakan nan in ka siyo kifi, shi ma kana wankewa.
Da dai ina jin bayanin likitoci suna cewa idan mutum zai ci abu ya dinga wankewa. To ni kuma sai dinga haɗa abu ne suke sa likitocin na rabu da su. Boko ne ke ratsa su. Kaza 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 abin da suke yi kawai da mutum ya yi boko sai ta haɗa su. Abin da ya sa na daddara wani abokina da na ga kila wani cutar ta kama shi. Boko da ya auna ya gani su irin abubuwan da yake ci ne baya wanke. To gaskiya na razana da wannan abu. Yanzu ni ne nake gaya wa jama'a kowa zai ci abu ya dinga wanke abun nan ya ci. Idan na ga mutum ba zai samu janaba da kana nake sa ruwa na wanke mutum.
To abin da zan ce ni dai iyaye ya su kula da 'ya'yansu. To wato wasannin da suke yi haka na ruwan kwata na menene duk yake ga irin yin su ciki. Saboda haka su kiyaye 'ya'yansu, Allah ya ƙara mana lafiya.